ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Wannan shine darasi na 296 a karatun Bulugul Maram, littafin Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Muna cikin kitabun nikah, kuma za mu karanta hadisi na biyar kadai insha Allah. Wannan hadisin yana ɗauke da bayani akan addu'a ga ma'aurata, wato addu'a ga amarya da ango a sunnar Manzon Allah. Wa anhu, kuma an karɓo hadisi daga wajen shi, wato yana nufin Abu Huraira. In ka dubi hadisi na baya, hadisi na huɗu, wanda ya ruwaito shi shine Abu Huraira. Wato an sake ruwaito hadisi daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya ce annabi kana idza rafa'a insanan, kana idza rafa'a insanan, idan annabi sallallahu alaihi wasallam zai taya mutum murna, shine rafa'a. Wannan ya zo a cikin sharhu sunna na al-Imam al-Baghawi rahimahullah, yana mujalla na 9 shafin 135. Al-Imam al-Baghawi ya ce rafa'a yuridu hanna'ahu wa da'alahu wa ma'anahu al-muwafaqa. Wato abin da Abu Hurairah yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai taya mutum murna, idza tazawwaja, idan mutum yayi aure. Kaga idan mutum yayi aure ai kakan taya shi murna. To shine rafa'a, wannan kalma da larabci bi ma'ana hanna'ahu. Kuma a littafin alfa'iqu fi garib hadis na al-imam az-Zamakhshari, Allah ya mishi rahma, akwai littafai da ake kiransu littafan garibul hadis. Waɗannan littafai waɗanda malamai suka rubuta tun zamanin farko, sun rubuta su ne saboda fassara kalmomi da suke zuwa a hadisan manzon Allah. Saboda haka yasa littafin garibul hadis yana da muhimmanci ƙwarai ga duk mai so ya karanta hadisi ya fahimci kalmomi da suka zo daga sahabbai da waɗanda aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-imam Zamakhshari a littafin garibul hadis yana juz'i na 2 shafi na 70 ya ce in ka dubi hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam za ka samu kalmomi guda biyu, kamar yadda Abu Hurairah ya kawo kalmar rafa'a, to sannan hadisin ya zo da kalmar rafaha da ha'un, ruwiya rafaha badala rafa'a, duk ma'anarsu guda ne. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza rafa'a insanan idza tazawwaja.
Abu Huraira ya ce shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai taya mutum murna idan mutum ya yi aure. Idan aka ce ya kasance, kaga wannan ɗabi'arsa ce. Duk mutumin da ya aure, wannan abu shine abin da manzon Allah yake ce masa. Ƙala, sai ya ce masa: barakallahu laka, Allah shi maka albarka, wa baraka alaika, kuma ya saukar da albarka a kanka, wa jama'a bainakuma fi khairin, kuma ya haɗa tsakaninku cikin alkhairi. Wannan ita ce addu'ar manzon Allah idan mutum ya yi aure. Wannan ita ce addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake masa idan zai taya shi murna. Waɗannan su ne kalmomi da yake faɗa. Ya ce rawahu Ahmad, al'imamu Ahmad ya rawaito hadisin, yana al-Musnad, hadisi na 8957. Wannan lafazi yadda ya zo a cikin Bulugul Maram, haka ya zo a cikin littafin al-Musnad. Ya ce wal arba'atu, kuma ashabu sunan al-arba'a, mutum huɗu duk sun rawaito hadisin nan. Yana Sunan Abi Dawud, babu ma yuqalu lil mutazawwiji, sunan babin kenan. Al-imamu Abu Dawud ya ce abin da za a faɗa wa mutumin da ya samu aure, sai ya kawo wannan lafazi kamar yadda ya zo cikin littafin al-Musnad. Haka nan al-imamu Tirmizi ya ruwaito hadisin, yana babu ma ja'a fi ma yuqalu lil mutazawwiji. Lafazin al-imamu Tirmizi ya dan bambanta kaɗan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fil khairi. Maimakon fi khairin ya zama fil khairi, akwai alifun lamu. Wannan shine bambanci kaɗai tsakanin riwaya ta al-Imam Abu Dawud da kuma al-Imam Tirmizi, ma'anar su guda ne. Haka nan al-Imam Nasa'i ya riwaito hadisin, yana babu ma yuqalu idza tazawwaja. Lafazin al-Imam Nasa'i, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa barakallahu fika. To kaga ya dan bambanta da lafazin da ya zo a wannan littafin. Barakallahu fika wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin, duk ma'anarsu guda ne. Barakallahu fika, barakallahu laka, waɗannan duk sun tabbata daga bakin manzon Allah. Sannan al-Imam Ibn Majah shi ma ya rawaito hadisin, yana babu tahni'atin nikahi, yaya ake taya murnan aure, wace addu'a ake yi. Sai kawo hadisin Abu Huraira, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza rafa'a qala, babu idza rafa'a insanan, ya ce idza rafa'a qala. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai taya mutum murna saboda ya samu aure, sai ya ce barakallahu lakum wa baraka alaikum wa jama'a bainakuma fi khairin. Su kaga lafazin al-Musnad da al-Imam Abu Dawud sun zo ɗaya da kuma littafin al-Imam Tirmizi, wanda shine aka dan samu bambanci. Al-Imam Nasa'i lafazinsa ya zo da barakallahu fika, wanda shine bambanci. Al-Imam Ibn Majah ya zo da lafazin barakallahu lakum maimakon barakallahu laka, barakallahu lakum. Kaga mutum ne ya aure amma ka kawo lafazin barakallahu lakum. Annabi yana faɗin haka duk da cewa addu'ar ana yin ta ne ga miji da matarsa su biyu. Barakallahu laka ko lakuma, wannan ba laifi ba ne. To sai Annabi ya kawo kalmar lakum, wanda ya nuna cewa hakan ma ba laifi ba ne. Kuma haka nan al'imam Ibn Majah ya kawo lafazi banda wancan, barakallahu laka wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairi. Haka nan al'imam Ahmad da al'imam Tirmizi da al'imam Abu Dawud da su rawaito wannan lafazi. Ibn Hajar ya ce wa sahahahu Tirmizi, al'imam Tirmizi ya inganta wannan hadisi. Wa Ibn Khuzaima, haka nan al'imam Ibn Khuzaima, wa Ibn Hibban, haka nan al'imam Ibn Hibban, sahihu Ibn Hibban, zikiru ma yuqalu lil mutazawwij idza tazawwaja. Wato wani zikiri ake yi ga mutumin da ya samu aure, wace addu'a ake yi? Sai ya ce au azama alal aqdi alaihi, ko da mutum bai yi auren ba, Idan dai aka ce ya samu aure, za a bashi auren sati mai zuwa, wannan ita ce addu'a da za ka yi mishi. Sunan babin da al-Imam Ibn Hibban ya kawo kin ma yuqalu lil mutazawwiji idza tazawwaja aw azama ala al-aqdi. Ba ma sai yayi auren ba. In dai mutum ya samu aure, ya zamanto an tabbatar za a bashi auren, ce wani na samu aure, ya ce barakallahu laka wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Bai ce al-Imam al-Hakim ba. Al-Imam al-Hakim shi ma ya inganta hadisi, yana littafin al-Mustadrak, yana hadisi na 2745. Wannan hadisi da muka karanta ya tabbata daga manzon Allah. Saboda haka duk malaman hadisi sun ce ya inganta. Zaka gan shi a Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2139, Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 1547, Sahihu Sunan Nasa'i, hadisi na 3371, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 4739, yana Takhrijul Kalimi Tayyib, hadisin 206, yana Adabuz Zafaf na Muhammad Nasiruddin Al-Albani, shine hadisin 89. To akwai hadisi wanda aka ruwaito daga Anas bin Malik. Wannan hadisin shine wanda bai inganta daga manzon Allah ba. Anas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa kiran Sayyiduna Ali, ya Aliyu, inna Allah azza wa jalla amarani an uzawwijaka Fatima. Allah ya min umarni in aurar maka Fatima. Wa qad zawwajtukaha, kuma na baka aurenta ala arba'i mi'ati mithqali fidda, akan azurfa 400, in radita, amma fa in ka yarda. Annabi ya gaya masa Sayyidina Ali bin Abi Talib, wato Allah ya yi masa umarni ya ba shi auren Fatima akan sadaki azurfa 400. Sayyidina Ali ya ce qad raditu ya Rasulullah, na yarda. Summa inna aliyan ma la fakharra sajida. Anas ya ce wannan lokaci sai Sayyidina Ali ya faɗi ya yi sujuda, ya yi ma Allah godiya, ya ce allazi habbabani ila khairil bariyati Muhammadin. Ina ma Allah godiya wanda ya sa soyayya ta ga fiyayyen halitta shine Annabi Muhammad. Shine sai manzon Allah ya ce barakallahu alaikuma wa baraka fikuma. Allah ya saukar da albarka a kanku, Allah shi muku albarka, wa as'ada jaddakuma, Allah ya daɗaɗa zaman da za ku yi, wa akhraja minkum al-kasir at-tayyib, Allah ya fitar da zuriya mai yawa mai tsarki daga jikinku. Shine Anas ya ce fa wallahi laqad akhraja minhum al-kasira at-tayyib, kuma Allah ya karɓi addu'ar manzonsa, ya fitar da zuriya mai yawa mai tsarki ƙarƙashin Sayyidina Ali da Fatima, Allah ya kara musu yarda. Hadisin wannan addu'ar abin da ya samu ka kawo saboda wannan addu'a da aka ce annabi ya yi musu, amma hadisin malamai suna kiransa ma ƙarya ƙarara, rauninsa ya kai makura. Yana Kitabun Mawdu'at na Ibn al-Jauzi, hadisin 775. To wannan hadisin da muka karanta yana buƙatan sanin abubuwa guda huɗu. Yana buƙatar sanin abubuwa guda huɗu, wato hadisin Abu Huraira, hadisin da ya zo a littafin Bulugul Maram, ba wannan hadisi na labarin auren Sayyiduna Ali bin Abi Talib ba. Abu na farko, abin da Abu Huraira ya faɗa, mu lura da kalmar Abu Huraira a cikin wannan hadisi. Abu Huraira ya ce inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza rafa'a insanan kana. Wannan kalmar da ya faɗa, Abu Huraira ya ce shi annabi ya kasance idan zai taya mutum murna saboda ya yi aure, wannan ita ce addu'arsa. Wannan kalma da Abu Huraira ya faɗa yana tabbatar maka annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da wata addu'a da yake ma wanda ya aure in ba wannan ba, babu ita. Yasa ya ce kana idza rafa'a insanan idza tazawwaja qala. Wannan shine abu na farko da ya kamata mu sani.
Manzon Allah ba shi da wata addu'a da yake wa mutum a dalilin aure in banda wannan addu'a. Barakallahu laka wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair, ko barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Waɗannan lafuzza da muka karanta duka kowane mutum ya ɗauka ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya sa, saboda yana da kyau ka dubi tarihin manzon Allah, kamar yadda Abu Hurairah ya faɗa ɗin nan, ba shi kaɗai ba ne, akwai misalai na aure da aka yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda an samu hadisai a kai. Za mu ba da misali da mutane huɗu. Mutane huɗu. Wannan shine mutum hadisi na farko, hadisin Abu Huraira. To na biyu shine Anas bin Malik. Hadisin Anas bin Malik. Anas ya ba da labari, inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ra'a ala Abdurrahman bin Aufin athara sufratin. Wata rana annabi ya ga launin yalo a jikin Abdurrahman bin Auf. Launin yalo wanda dama launi ne na wani turare wanda mata aka sani suna mu'amala da shi. Fakala, sai manzon Allah ya ce, ma haza, me wannan? Saboda annabi ya hana wato ya kasance mutum yana ta'amuli da abin da ya shafi irin na mata, wannan turare ne na mata. Wata riwayar ya ce, ma me ya faru? Fakala, sai ya ce, ya Rasulallah, inni tazawwajtu imra'atan, na auri wata mata ne ala wazni nawatin min zahabin, sadakin yana kimar dirhami 5, sadakin aure da na yi. Fakala, sai manzon Allah ya ce, barakallahu laka, Allah shi maka albarka. Sai ya ce, aulim walau bishatin, ka je ka yi walima ko da akuya ne. Su kaga dai addu'ar da manzon Allah ya masa irin dai addu'ar da Abu Hurairah ya faɗa ne, barakallahu laka, Allah shi maka albarka. Wannan hadisin na Anas bin Malik, kamar yadda muka karanta, riwaya ce da ta zo a Sunan Ibn Majah, babul walima. Amma hadisin asalinsa yana Sahihul Bukhari, yana kitabu kaifa yud'a lil mutazawwij, yaya ake addu'a ga mutumin da yayi aure, sunan babin kenan a Sahihul Bukhari. Wace addu'a za ka yi ma wanda ya aure? Sai kawo hadisi na 4860, hadisin Anas bin Malik. Annan nabiy sallallahu alaihi wasallam qala li Abdurrahman bin Auf lamma tazawwaja imra'atan, barakallahu laka. Lokacin da Abdurrahman bin Auf ya auri wata mata, sai manzon Allah ya ce masa, Allah ya maka albarka. Wannan yana da ɗan kissa wanda shi kansa Abdurrahman bin Auf ya ruwaito. Hadisin yana Sahih Bukhari a wurare daban-daban, kamar misali a babu ikha'in nabi bainal muhajirin wal ansar. Lokacin da musulmai suka yi hijira daga Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa yan uwantaka tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina saboda a samu taimakekeniya. Shi Abdurrahman bin Auf, in ji Anas, lamma qadimul madinata akha Rasulullah bainahu wa bain Sa'ad ibn Rabi' al-Ansari. Akwai wani mutumin Madina, duk garin Madina babu wanda ya fi shi dukiya, babu wanda ya fi shi dukiya, sunan shi Sa'ad bin Rabi' al-Ansari. Sai annabi ya haɗa yan uwantaka tsakanin shi da Abdurrahman bin Auf, saboda mutumin Madina ya taimakawa musulmin Makka, saboda mutumin Makka bako ne, ya bar dukiyarsa, ya bar 'yan uwa, ya dawo Madina. Idan ba a taimaka mishi ba, ƙarshen ta ya samu rauni. Wannan ita ce hikimar da ta sa annabi ya haɗa 'yan uwantaka a tsakanin almuhajirun wal ansar. Sai shi Sa'ad bin Rabi' ya ce ma Abdurrahman bin Auf lokacin da ya hijira ya dawo Madina, sai ya ce masa, inni aksarul ansari malan. Ya ce, ya Abdurrahman, duk garin nan ba wanda ya fi ni yawan dukiya. Ya gaya ma Abdurrahman bin Auf, fa aqsimu mali nisfaini, ina so in raba dukiya ta gida biyu, wali imra'atani, kuma ina da mata biyu ne, fanzur a'jabahuma ilaika, zan kira matan ka dube su, Wanda kaga kafi so a cikinsu, fasammiha, sai ka gaya min sunanta. Utalliqha, zan sake ta. Fa idan qabdat iddatuha, idan ta gama iddanta, ya ce masa fa tazawwajha, sai ka aura. Kana ganin irin wannan soyayya za a same ta a yau? Za a iya samu insha Allah. Shi ya fi dukiya a garin Madina, ya ce zai raba dukiyar gida biyu ya ba mu Abdurrahman bin Auf rabi. Matansa biyu, kaga in kai ne sai ka zaɓi mummunan sai ka sake. Ya ce a'a, fanzur a'jabahuma ilaika, ka dubi wanda ma ka fi sha'awa cikin mata biyun, fasammiha, ga yamin sunanta zan sake. Saboda haka yasa idan Allah ya yabi mutum a cikin Alkur'ani, to wannan mutumi kar ma ka yi bincike game da halinsa. Mutanen Madina babu kamansu ta wajen imani. Yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wanda shaidar Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Abdurrahman bin Auf ya ce na ji bayaninka, barakallahu laka fi ahlika wa malika. Allah shi maka albarka a dukiyan nan da ka gaya min, Allah shi maka albarka a iyalin da ka gaya min. Aina suqukum, ina kasuwar garin take? In ji Abdurrahman bin Auf. Saboda haka ko yabo da ka ji sahabbai sun samu ba na san zuciya ba ne. Kowa ƙoƙarinsa shine ya dace da yardan Allah. Kaga an mar kyautar rabin dukiya, an hutar da shi, ga mata ba sai ya je zawarci ba. Amma ya ce a'a, a nuna mar kasuwa. Fadalluhu ala suqi Bani Qainuqa, aka nuna mar kasuwar Banu Qainuqa, ita ce kasuwa mafi girma a Madina. Faman qalaba illa wa ma'ahu fadlun min aqitin wa samni. Anas bin Malik ya ce kasuwar yana zuwa ranar farko ya dawo da riba ranar farko. Thumma taba al-gudu wa sai ya dinga sammako. Wannan shi ya nuna maka cewa sammako zuwa kasuwanci ba laifi ba ne. Ya yi ya dinga sammako yana tafiya kasuwa, nan da nan Allah ya bashi dukiya. Summa ja'a yawman, wata rana yana zuwa, wa bihi atharu sufra, sai ga alamar launin yalo a jikinsa. Wata riwaya, falaqiyahu an-nabiyyu fi sikkatin min sikakin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da shi a wata hanya daga cikin hanyoyin Madina. Wa alaihi wabarun, bi ma'ana al'afaru min as-sufra. A jikinsa akwai alamar launin yalo, wanda alamar turare ne wanda mata suke amfani da shi. Faƙala sai ce, mahayyam, me ya faru? In ji manzon Allah. Faƙala sai ce, tazawwajtu, na yi aure ya Rasulallah. Faƙala sai manzon Allah ya ce, barakallahu laka, Allah shi maka albarka. Aulim walau bishatin, ka je kai walima ko da da akuya ne. To da aka ce ko da da akuya ne, ko da yake ba mu zo gabar bayani akan walima ba, ma ko da annabi ya ce ko da da akuya, kar ka ɗauka akuya ita ce mafi ƙarancin walima. La, al-imam an-Nawawi a Sharh Sahih Muslim a juz'i na 5 shafin 184 ya ce as-sahihu fi ma'ana hadha al-hadis, abin da hadisi ne yake karantar da mu wato shine shi Abdurrahman bin Auf da farko wannan launi da annabi ya gani a jikinsa launin turare ne da ake kiransa az-za'faran wa ghayruhu min tibil arus, wanda an sani bisa al'ada ta Larabawa wannan turare ne da ainihin amare suke amfani da shi. Walam yaksidhu, saboda haka shi Abdurrahman bin Auf turaren ya shafi jikinsa tunda ya aure. Tunda ya aure, kusantar matan zai sa turaren da ke jikin matan ya taba jikinsa. Walam yaksidhu, amma bai yi nufin ya shafa ainihin wannan turaren ba. Saboda haka ba wai da gangan ya shafa turaren ba. Wala ta'ammada taza'fura, faqad sabata fi sahih an-nahyu an taza'furi lirrijal. Saboda hadisi ya inganta, annabi ya hana maza su yi amfani da irin wannan turare wanda aka san amare mata su suke shafawa. To da annabi ya ga irin launinsa a jikin shi, shine sai manzo Allah yake cewa mahyam, me ya faru? Sai da ya gaya masa ya ce ai na yi aure ne ya Rasulallah. Sai annabi ya gane wato turaren ba wai shi Abdurrahman ya shafa da gangan ba ne, daga jikin amaryarsa ne ya samu wannan turaren. A littafin Fathul Bari mujallar na 8 shafi na 139, Ibn Hajar ya ce yustafadu min as-siyaqi talabu taksiril walima. Abinda annabi yake nufi da cewa kayi walima koda da akuya, wato ana son kenan walima a yi ta da yawa. Shi yasa annabi ya ba da misali da akuya. Ya an sani akwai wanda ba zai iya mallakar akuya din ba, amma annabi ya fara magana da kayi walima koda da akuya, saboda ita walima yawaita abincin shi aka fi so akan a yi kaɗan. Amma duk malaman suna sun yi ijma'i annahu la hadda li aksariha, ita walima ba ta da iyaka ta sama. Wa amma aqalluha fa kazalika, me mafi ƙarancin walima nan ma ba shi da iyaka. Saboda haka mutum yana iya sayan takeaway guda biyar ya kira mutane ya ce ga walima. Ba shi da mafi karanci ta ƙasa, walima ta sama ba ta da mafi yawa. Amma annabi ya ba da misali da akuya. Me dalili? Saboda ya kwaɗaitar da mu ita walima ana son a yawaita ta, musamman in kana da hali. Mahama ta yassara ajza'a, amma duk yanda ya sawwaka ita walima tana isarwa, ko da mutum biyu, mutum uku, mutum biyar. Wal mustahabbu annaha ala qadari haliz zawji, ita walima ana la'akari ne da halin mai auren. Wa qad tayassara ala al-musir shata fama fawqaha, idan mutum yana da hali, akuya din ma wato kaɗan ne gare shi, yana iya walima da saniya, ya yi walima da raƙumi. Wato duk sa'ilin da walima ta zama tana da yawa, to ta fi dacewa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ya tabbata cikin hadisin Anas. Wannan hadisin muka karanta ya zo da riwayoyi daban-daban, kuma ya tabbata babu shakka game da labarin Abdurrahman bin Auf. Abinda bai tabbata ba game da labarin Abdurrahman bin Auf shine hadisin Aisha, wanda hadisin ya shahara. Wannan hadisin ya shahara akan cewa Aisha ta ce ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Abdurrahman la yadkhulul jannata illa habwan. Abdurrahman bin Auf ba zai shiga aljanna ba face yana rarrafe. Cewa Abdurrahman bin Auf zai shiga aljanna yana rarrafe, wannan bai inganta ba. Yana Silsilatu Da'ifa, hadisi na 6590. So mun samu sahabi, kamar yadda Abu Huraira ya faɗa, idan mutum ya yi aure, addu'ar manzon Allah gare shi ita ce barakallahu laka. To gashi ko ya tabbata ta hadisin Anas bin Malik, Abdurrahman bin Auf ya yi aure, addu'ar da manzon Allah ya masa ita ce barakallahu laka, Allah shi maka albarka. So kaga an samu shaida kenan. To sannan na mutum na biyu shine Jabir, wanda mun karanta hadisinsa a baya, mun karanta hadisan Jabir akai-akai. Daga cikin riwayoyi da aka samu daga Jabir bin Abdullah, ya ce halaka abi, babana ya rasu, wata raka sab'a aw tis'a banatin, ya bar ‘ya'ya mata bakwai ko tara. Zamanto an a Jabir shine zai ci gaba da kulawa da waɗannan ƙanne nashi. Shine Jabir ya ce fatazawwajtu imra'atan, sai na auri wata mata. Ita wannan mata bazawara ce, ba budurwa ba. Shi kuma Jabir saurayi ne. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce tazawwajta ya Jabirun, tazawwajta ya Jabir, kayi aure ne? Kultu, sai nace na'am. Kala, sai ya ce bikran am thayyiban, shin budurwa ce ka aura ko bazawara? Kultu, sai nace thayyiban, bazawara ce ya Rasulullah. Kala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce halla jariyatan tula'ibuha wa tula'ibuka, me hana ka auri budurwa ta ringa wasa da kai, kai ma kana wasa da ita? Aw tudahikuha wa tudahikuka, ka sa ta dariya ta sa ka dariya. Qultu, sai nace halaka abi ya Rasulullah, babana ya rasu. Fataraka sab'a aw tis'a banatin, ya bar min kannai mata zalla su bakwai ko tara. Fakarihtu an aji'ahunna bi mislihinna, sai na kyamaci in zo gida da mace sa'arsu, in kawo sa'ar ƙannaina. Fatazawwajtu imra'atan taqumu alaihinna, shi yasa na duba na ga bazawara ce ta dace da ni, saboda ita ce matar da za ta iya kulawa da waɗannan ƙannan nawa.
Saboda ta ɗara su. Da annabi ya ji haka sai ce fa barakallahu alaika, Allah ya maka albarka. Hadisin yana Sahih Bukhari, yana daga cikin hujjojin da al-Imam Bukhari ya kawo a babun addu'a lil mutazawwij, babi akan addu'ar da ake ma wanda ya samu aure, shine hadisi na 624. Haka nan al-Imam Muslim ya kawo shi a babul hassi ala nikahil abkar wa zawati dini, hadisin 715, yana Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah. Wannan hadisi yana cikin hadisai da malamai suke ganin suna tabbatar da albarkan Jabir bin Abdullah, suna tabbatar da falalan Jabir bin Abdullah. Daga cikin waɗanda suka yi sharhin Sahihu Muslim akwai al-Imam Abul Abbas al-Ansari al-Qurtubi, littafin al-Mufhim lima ashkala, mujallar na 4, shafin 213, ya ce hadal hadisi ya dullu ala fadli aqli Jabirin. Wannan hadisi yana nuna hankalin Jabir. Jabir yana da hankali. Fa innahu ra'a maslahata siyanati akhawatihi. Shi Jabir da ya samu, da ya tashi yin aure, sai ya auna tsakanin bukatarsa shi da kuma maslaha ta gidan, tun daga ƙanne yana da su mata sun kai har bakwai ko tara. Wa atharaha ala haqqi nafsihi, sai ya ga cewar maimakon ya auro budurwa ta tarwatsa gidan, gwamma ya auro bazawara da za ta gyara mar gidan, ko da yake rayuwarsa ba ita ya fi so ba, amma dai za a samu biyan buƙata. Gashi ya samu mata, sannan kuma gashi ta taimaka mar ta wajen tarbiyyar waɗannan ƙanne nashi. Wa naili lazzatihi, wa lidhalika istahsanahu minhu annabi. Saboda haka yasa lokacin da ya gaya ma annabi, ya rasulullahi, bazawara na aura, ga dalili, sai manzon Allah ya ce fa barakallahu laka, to Allah ya maka albarka. To kaga an samu mutum biyu. Ga Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf, addu'ar da manzon Allah ya masa, barakallahu laka. Ga Jabir bin Abdullah, addu'ar da manzon Allah ya masa, fa barakallahu laka. Wa qala lahu khaira, manzon Allah ya faɗi alkhairi ga Jabir. Mutum na uku shine Aqil bin Abi Talib. Aqil bin Abi Talib wan sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara musu yarda. Wato shi Abu Talib, abin da yasa ake kiran shi Abu Talib saboda yana da yaro, yaronsa na farko sunan shi Talib. Yaron Abu Talib na farko sunan shi Talib, shi yasa ake mar alkunya da Abu Talib. To amma wannan yaro na farko din ya rasu, wala baqiyata lahu, kuma bai bar 'ya'ya ba ma gaba ɗaya. Saboda haka shi bai bar ma asali ba, ya rasu bai ma haihu ba. Wanda ke bin bayansa shine Aqilu. Daga Talib sai Aqilu, cikin yaran Abu Talib. To shi Aqilu shine kamar babba a gidan, kuma duk mahaifiyarsa guda ce, ita ce Fatima bintu Asad, wanda ita ce ta yi rikon manzon Allah a bayan rasuwar mahaifiyarsa Fatima bintu Asadin. To in ka dubi kamar yadda malaman tarihi suke cewa, shi Aqilu ya ba ma Ja'far shekara 10, Ja'far ya ba ma Sayyiduna Ali shekara 10. So in ka dubi shekara goma goma ke tsakaninsu, tsakanin Aqilu da Ja'far shekara 10. Kana Aqilu asanna min Ja'farin bi 10 sinin, wa kana Ja'faru asanna min Aliyin bi 10 sinin, fa Aliyun kana asgarhum. Kaga kenan Sayyiduna Ali shine ƙarami. Tsakanin Sayyiduna Ali da Aqilu kaga shekara 20 ne. So kenan ba ma sa'an shi ba ne. Shi Aqilu ya girmi Ja'far da shekara 10, Ja'far ya girmi Sayyiduna Ali shekara 10, sai zama tazarar tsakaninsu shekara goma goma. Wannan hikimar Allah ce, ba wai family planning suke a wancan lokacin ba. To sai zama Sayyiduna Ali shine ƙarami, amma kuma Allah sai masa albarka, wa awwalahum islaman, shi ya fara musulunta a cikin yaran Abu Talib gaba ɗayansu. To Aqilu huwa akbaru ikhwatihi, Aqilu kuma shine yafi girma cikin yaran Abu Talib, amma kuma akhiruhum Islama, shi ya musulunta a ƙarshe. Baya ga cewar shi ya musulunta a ƙarshe, Duk sun mutu sun bashi, shi ya mutu a ƙarshe, bai mutu ba sai zamanin Muawiya. Ya yi tsawon rai ƙwarai. To ana nan annahu qadimal Basra, ya taho Basra, ya tafi Iraq. Wannan fa bayan rasuwar manzon Allah. Kaga kenan ya yi tsawon rai, don bayan rasuwar annabi sannan Abubakar ya yi shugabancinsa, Umar, Usman, Ali, sai zamanin Muawiya kafin Aqilu ya rasu. Allah ya kara masa yarda. Ya tafi Iraq, Basra, fatazawwaja imra'atan min Bani Jusham. Ya auri wata mata a Basra, kabilar Banu Jusham. Sai mutanen garin suna masa addu'a, suna cewa birrifa'i wal banin. Wannan addu'a ce da suka saba faɗi, wato ana maka fatar ka haɗuwarka da ita wannan mata a samu dacewa, shine arrifa wal banin. Muna maka fatar ka haifi yara, wato Allah ya sa ka samu yara, Allah ya sa haɗuwarku ta yi kyau. Ibn al-Asir a littafin an-Nihayatu fi Garib al-Hadisi ya ce wannan kalmar da Larabawa suka saba faɗa, wannan addu'a ce da ake wa mutum idan ya yi aure a zamanin jahiliya, wato tun kafin zuwan manzon Allah. Larabawa sun saba da irin wannan addu'a, suna cewa suna wa mutum addu'a bir rifa'i wal banin, ar-rifa'u wal banin. Yace yana ɗaukar ma'ana kashi biyu. Ahaduhuma al-ittifaq, wato suna maka addu'ar Allah ya sa ka samu dacewa a wannan aure da kai. Al-ittifaq wa husnul ijtima', ita wannan da mata da ka aura, Allah ya sa a samu dacewar hali, wato halinku ya dace da juna, ba kamar yadda Bahaushe ke cewa Allah ya saba hali ba. Su suna cewa Allah ya daidaita halinku. Wannan addu'a ce ta Larabawa tun a zamanin jahiliya. Allah ya daidaita halinka da matar. Wa an yakuna min alhudu'i was sukun, sannan muna maka fatar a samu nutsuwa, a samu kwanciyar hankali a wannan aure. So kaga kalmar addu'ar da suke yi din, kalmar tana da kyau, kalmar tana da kyau, kalmomin da suke faɗa. Kayi aure sai aka ce ma muna fatar, muna maka addu'a Allah ya sa a samu dacewa, wato Allah ya daidaita halayenku da kai da matar, kuma Allah ya samar da nutsuwa ga aurenka, Allah ya sa a samu ‘ya'ya. In ka dubi kalmomin duka ba wata kalma mara kyau, duk kalmomin suna da kyau. Larabawa suna wannan kafin zuwan manzon Allah. To lokacin da ya yi auren nan, mutanen Basra sai kowa yana masa wannan addu'a. Sai Aqilu ya ce la taqulu hakaza, kar ku yi wannan addu'a, wa qulu kama qala Rasulullah, ku faɗi addu'a irin wacce manzon Allah ya faɗa, Allahumma barik lahum wa barik alaihim. Mu lura da wannan gaba. Aqil bin Abi Talib ya yi aure aka mar wannan addu'a, Allah ya daidaita halinka da ta amarya, Allah ya baku kwanciyar hankali, Allah ya baku ‘ya'ya. Sai ya ce kar ku yi wannan addu'a, ku yi addu'ar da manzon Allah ya faɗa, Allahumma barik lahum wa barik alaihim. Hadisin Aqilu yana Sunan Ibn Majah, yana babu tahani'atin nikah. Haka nan al-Imam an-Nasa'i ya rawaito shi a kaifa yud'a lirrajuli idza tazawwaja, yanda ya zo a Sunan Nasa'i, hadisin Al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri ya rawaito hadisin daga Aqilu, saboda Al-Hasan al-Basri mutumin Basra ne, kuma a garin Basra ne Aqilu ya wannan auren. Al-Hasan al-Basri shi ya ba da labari, ya ce tazawwaja Aqilu bin Abi Talib imra'atan min Bani Jafmin. Aqilu ya auri wata mata a garin Basra, kabilar Banu Jafmin. A wata riwayar ana ce mata Banu Jashmin. Faƙila lahu, sai aka masa wannan addu'a da Larabawa suka saba yi, bir rifa'i wal banin. Faƙala sai ya ce laisa bi haza umirna. Ku dubi kalmar Aqilu. Sun masa wannan addu'a da Larabawa suka saba yi, sai Aqilu ya ce laisa bi haza umirna, ba wannan addu'a ce aka mana umarni mu yi ta ba. Sai ya ce musu sami'tu Rasulallahi, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙul, yana cewa iza afada ahadukum, Idan wani daga cikinku ya yi aure, falaqiyahu akhuhu, sai dan uwa musulmi ya haɗu da shi, falyaqul, sai mutum ya ce ma dan uwansa da yayi aure, barakallahu lakum wa baraka alaikum. Allah ya muku albarka, Allah ya saukar da albarka a kanku. Kaga nan an samu umarnin manzon Allah kenan, abin da Aqilu ya faɗa. Yace annabi ya ce, idza afada ahadukum falaqiyahu akhuhu falyaqul barakallahu lakum wa baraka alaikum. Qala, sai ya ce, qulu kama qala rasulullah. Saboda haka sai Aqilu ya ce addu'ar da za ku yi irin wacce manzon Allah ya yi ne. Yace barakallahu fikum wa baraka lakum. Ya zo da barakallahu lakum wa baraka alaikum. Hadisin yana Sunan Ibn Majah, babu tahani'atin nikahi, hadisin Aqilu. Hadisin al-Imam Ibn Majah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce barakallahu lakum wa baraka alaikum wa jama'a bainakuma fi khairin. Hadisin yana Sunanu Darimi, babu idza tazawwaja ar-rajulu ma yuqalu lahu. Hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad, hadisi na 1741. Aqilu ya ce qulu barakallahu lakum, ku riƙa cewa Allah shi muku albarka, wa baraka alaikum, ya saukar da albarka a kanku. Sai ya ce musu inna kazalika kunna nu'maru, mu fa kamar yanda na gaya muku haka ake umurtan mu. Kaga shi sahabi ne yake gaya ma mutanen garin, ya ce yanda na gaya muku haka ake mana umarni. Ashe kaga har ma umarni manzon Allah yake, idan dai za ka yi idan mutum ya yi aure, idan mutum ya yi aure, to wannan ita ce addu'a. Akwai riwayar da yake cewa sai da ya ba su labari ma game da zamanin jahiliya, ya ce kunna na fil jahiliya, da yake Aqilu ya yi tsawon rai, ya ce mun kasance a zamanin jahiliya kafin zuwan annabi kenan, kafin annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo. Addu'ar mu Larabawa gaba ɗaya, addu'ar idan mutum ya yi aure, abin da suke gaya masa birrifa'i wal bani, birrifa'i wal bani. Kamar yadda muka kawo fassarar Ibn al-Asir a littafin an-Nihayatu fi Garib al-Hadis, yana cewa abin da ma'anar birrifa'i wal banin, muna maka fatar dacewar hali da ita amarya, sannan muna maka fatar samun nutsuwa da kuma haihuwan yara. Kaga in ka dubi kalmomin babu mushkila, amma a zamanin jahiliya ne. Fa'allamana nabiyuna, Aqilu sai ya ce, wan sayyiduna Ali ya ce sai annabinmu ya karantar da mu. Faƙala, sai ya ce ƙulu, ku riƙa cewa, ku riƙa cewa barakallahu fikum wa baraka lakum. A wata riwayar kuma ce idza afada ahadukum falaqiyahu akhuhu falyaqul barakallahu lakum wa baraka alaikum. Allah shi muku albarka, Allah saukar da albarkansa a kanku. So in ka lura, kamar yadda Abu Hurairah ya faɗa cikin wannan hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallam kana idza rafa'a insanan, idan annabi zai taya mutum murna saboda ya samu aure, addu'arsa kenan barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Wato sai aka samu ash-shawahid, ga hadisin Anas bin Malik game da auren Abdurrahman bin Auf, ga hadisin Jabir bin Abdullah, addu'ar da manzon Allah ya masa, ga hadisin Aqil bin Abi Talib wan sayyiduna Ali, shi ma da yayi aure ga addu'ar da manzon Allah ya mishi. Kaga sai ya tabbatar da abin da Abu Hurairah ya faɗa. Shi annabi ba shi da wata addu'a da yake wanda ya yi aure saɓanin wannan. Wannan shine abu na farko da ya kamata mu sani. Sai abu na biyu, me ma'anar wannan addu'a? Mecece ma'anar wannan addu'a? Al-imamul Munawi a littafin Faidul Qadir yana mujallar na farko shafi na 496, yana cikin malaman da suka fassara wannan addu'ar ta manzon Allah. Ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa barakallahu lakum, ko ya ce barakallahu fika, ko barakallahu laka, yani fi zaujika, wa baraka alaika. Yana da ɗan bambanci da barakallahu laka da baraka alaika. Idan aka ce barakallahu laka, Allah shi maka albarka, ana nufin game da auren da kai. Idan aka ce baraka alaika, Allah shi saukar da albarka a kanka, to ba kai kaɗai ba ne, kai da amarya.
So kaga kenan idan aka ce laka ko fika, an yi maka ne kai, domin wanda ya fi cancantar addu'an da farko shine ango. Ka fara yi masa addu'a, sai kuma ka haɗa shi da amaryar ka musu addu'a. Abu dai guda ne, amma dai a fara da shi saboda shi ne aka haɗu da shi. Barakallahu laka, kaga ka masa addu'a, Allah shi maka albarka fi zaujika, game da auren nan da kai ga matarka ɗin. Amma idan aka ce barakallahu alaika, Allah ya saukar da albarka a kanka, adkhala alaika albaraka fi mu'unatiha, wato Allah ya saukar da albarka wajen ɗawainiya ga ita wannan mata, wa yassaraha laka, Allah ya sawwaƙe zaman da za ka yi da matar. Amma sai aka dawo da al'amil, an dawo da al'amil. Me dalili? Li ziyadatil ibtihali, ya zamanto kamar taukidi ne, saboda a nuna maka babu addu'an da ta wuce albarka. Shi yasa annabi ya ta maimaita kalmar albaraka, albaraka. Kai muna roƙa maka albarka, da kai da matar muna roƙa muku albarka. Kamar annabi yana tabbatar mana babu abin da za mu roƙa wajen Allah wanda ya fi albarka, babu shi. Shi yasa aka maimaita shi. Wannan bayanin al-Imam al-Munawi kuma haka ne ma'anar hadisi din. Akwai littafin Ad-Diya'ul Maqdisi da ake kira Sihahul Ahadith fi mattafaqa alaihi ahlul hadis, juz'i na 4 shafin 203, ya ce albaraka, annabi yayi amfani da wannan kalma barakallahu, Allah shi maka albarka, kalma ta albarka likauniha nafi'a, babu wani abin da za ka samu a rayuwa wanda ya fi albarka, saboda albarka ita ce ni'imar da Allah ke ba ma ɗan adam, ni'imar da ba ta ƙarewa, ita ce albarka. Amma idan ni'imar tana ƙarewa sai a ce mata alkhairi. Nam, alkhairi abu ne mai amfani wanda ka samu, amma zai iya ƙarewa. Amma idan aka ce ma wannan ni'imar albarka, to ba zai ƙare ba, amfaninsa ƙaruwa zai yi ta yi gare ka. Saboda haka yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake roƙa wa ɗan adam albarka a dalilin aure, saboda shi aure da kake gani yana samar da albarka wanda albarkan ba za ta ƙare ba har tashin kiyama idan aka samu zuriya. Za ka ga misali, ai mutum zai haifi yara, yara a ce 10, wannan ya zama likita, wannan injiniya, wannan shugaban ƙasa, wannan kaza, wannan kaga ƙaruwa suke ta yi. So albarkan Allah subhanahu wa ta'ala ba shi ƙarewa. Wali kauniha nazila minas sama, don haka albarka Allah yana saukar da ita ne daga sama. Shi yasa ya ce wa baraka alaikuma, wannan babu shakka haka ne. Shi yasa aka kawo kalma ta ba'un akai, aka kawo kalma ta ala, barakallahu laka wa alaika. Faja'at fil hadisi bil wajhaini litta'kidi. Me dalilin da yasa aka kawo albarka a farko aka maimaita barakallahu laka ko fika, aka sake maimaita baraka alaika, saboda a ƙarfafa wannan addu'a da ake roƙa maka albarka ce daga Allah. Kai an maka addu'ar, da kai da amarya an roƙa muku, duka dai albarkan Allah subhanahu wa ta'ala. A littafin Mirqatul Mafatih, hadisi na 2445, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. A littafin Mirqatul Mafatih, hadisi na 2445, Mulla Aliyu Alƙari ya ce idan ka dubi wannan addu'ar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya san addu'ar da Larabawa suke yi a zamanin jahiliya, bir rifa'i wal bani, ya riga ya sani. Kuma addu'ar da suke yi din addu'a ce mai kyau, ba wai addu'a ce mara kyau ba. Saboda aka ce idan ka yi aure, Balarabe sai ce maka, ina maka fatar Allah ya daidaita halinka da na matar, Allah ya ba ku nutsuwa, Allah ya ba ku haihuwa. Ai kaga duk alheri ne. Sai ce amma shi Annabi sai ya canza wannan addu'a. Wa kana yaqulu badalahu, sai Annabi ya zama ba wancan addu'ar da Larabawa suke a zamanin jahiliya ita ce manzon Allah ya ci gaba, sai ya canza. Shine sai malamin ya ce wa ni'mal badalu, kuma madalla da wannan addu'ar da manzon Allah ya canza. Sai ce fa innahu atamma fa'ida, saboda addu'ar manzon Allah fa'idar da ke cikinta ta fi fa'idar da take cikin addu'o'in da Larabawa suka saba da ita kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin barakallahu laka, Allah shi maka albarka, a nan bil khususi kai da kai aure ake maka wannan addu'a. Me addu'ar nan take nufi? Allah ya maka albarka. Kalmar tana da faɗi, kalmar tana da faɗi. Aksarallahu lakal khaira, kana nufin Allah ya yawaita alkhairi ta dalilin aurenka. Fi hadha al-amr al-muhtaj ila al-imdadi, aure kai aure ko yana buƙatan tallafi daga Allah, saboda duk mutumin da zai riƙe wani ya ciyar da shi da safe da rana da yamma, jinya, duk wata buƙatarsa ya ɗauka, wannan sai da taimakon Allah. Saboda haka sai ka ce Allah shi maka albarka. Wannan ita ce ishara da Allah ya mana a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi, idan talakawa ne Allah zai musu wadata daga falalashi. Idan talakawa ne, idan mutum ya aure ya zamanto talaka ne, to Allah zai mar wadata daga falalarsa. Ga kuma hadisin Abu Huraira da aka samu, domin akwai hadisi da aka samu daga Abu Huraira wanda ya rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa salasatun haqqun ala Allah an yu'inahum, mutane uku hakki ne ga Allah sai ya taimake su. Mutane uku, in ji manzon Allah, hakki ne. Idan aka ce hakki, babu makawa, mutum uku ɗin nan za su samu taimakon Allah. Manzon Allah ya ce na farko almujahidu fi sabilillah, duk wanda ya tafi jihadi a hanyar Allah, Allah hakki ne a kansa ya taimake shi. Na biyu, annakihu yuridu an yasta'iffa, mutum ne yake son ya tsare mutuncinsa, ya tsare sha'awarsa, sai ya nemi aure, hakki ne ga Allah ya taimaki wannan. Wal mukatabu yuridu ada'a, sai kuma bawa wanda yake neman a yanka mar wata dukiya da zai biya don ya samu yanci, shi ake cewa al-mukatab. Waɗannan mutane guda uku hakki ne ga Allah ya taimake su. Zakara minhum almutazawwij yuridu al-afafa, duk wanda ya nufin zai yi aure don ya tsare mutuncinsa, to fa Allah ya yi alkawari sai ya taimake shi. So in ka ɗauki waccan aya, in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi, ga wannan hadisi na Abu Huraira da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane uku hakki ne ga Allah ya taimake su.
Annabi sallallahu alaihi wasallam shine sai ya dunkule ilimin, sai ya ce barakallahu alaikuma, albarkan Allah ta sauka a kanku da kai da matarka. Wato bi ma'ana binuzulil khairi war rahma war rizqi wal baraka fi zurriya. Duk abin da ake fata a samu a aure, annabi ya ce ina roƙon Allah ya saukar gare ku. Saboda haka yasa idan zaka fassara kalmar albarkan da annabi yake roƙa wa ma'aura, to gaskiya kalmar tana da faɗi. Shi wannan malamin ya ce albarkan tana shiga fi ta'atin wa sihhatin wa afiyatin wa salamatin wa mula'ama wa husnu mu'ashara wa taksir zurriyatin saliha. Wato addu'ar manzon Allah tana shiga, tana samar da zaman lafiya, tana samar da kyakkyawar zamantakewa tsakaninka da matarka, tana samar da Allah ya ba ku zuriya mai albarka. Shi yasa da farko sai manzon Allah ya ce barakallahu laka, Allah shi albarka gare ka. Wannan an fara ne li'annahu asala, li'annahu asala. Shi mutumin da kake ma addu'a shine farkon wanda ya dace a masa addu'a. Barakallahu laka, kana masa addu'a kai tsaye, Allah shi albarka gare ka fi hazal amr, tunda har kai ƙoƙarin raya sunnar Manzon Allah. Summa taraqqa minhu, sannan sai aka hau matakala na sama. Addu'a ta farko barakallahu laka anta, sannan taraqqa minhu wa da'a lahuma lahu wa li zawjatihi. Sai da aka fara addu'a ga ango, sannan sai aka tsallaka, sai aka hada ango da amarya, sai aka musu addu'a. Wa adahu bi ala barakallahu alaikuma, bi ma'ana baraka alaihi bizarari wan nasli. Idan aka ce Allah shi saukar da albarka a kanka da matarka, kaga ya shafi Allah ya baku abin da za ku iya riƙe auren, Allah ya baku zuriya mai albarka. Li'annahu al-matlubu min at-tazawwuj, saboda da yawa ana aure saboda a samu zuriya mai albarka. Shi yasa akwai malamin da ake kiransa Abu Ishaq Ibrahim bin Muhammad Zajjaj, al-Imam Zajjaj, cikin malaman farko wanda ya rubuta littafi ba kamarsa a tarihi mai suna Ma'anil Qur'an. Allah ya mishi rahama. Wannan aya ta 32 ta suratul Nur, inda Allah ya ce mana in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi. Idan amarya da ango talakawa ne, to Allah zai wadata su daga falalashi. A ƙarƙashin wannan aya malamin ya ce hassallahu ala nikahi, wannan Allah yana kwaɗaitar da mu ne mu yi aure. Kada tsoron talauci ya hana ka aure, kada tsoron talauci ba za ka iya riƙe matan ba ya hana ka aure. Allah ya saukar da aya da kansa, in yakunu fuqara'a, in matalauta ne, yughnihimullahu min fadlihi, Allah zai wadata su daga falalan shi. Hassallahu ala nikah, wannan kwadaitarwa ne Allah yake mana akan aure. Wa a'lama annahu sababun li nafyil faqri, Allah yana sanar da mu kar ka ji tsoron aure, kar ka ɗauka aure bai dace da talaka ba, ai maganin talaucin shine aure, shine abin da Allah ya faɗa. Wala yalzamu an yakuna hadha hasilan li kulli faqir, amma kar ka ɗauka ko duk wani talaka in yayi aure shikenan, la, ba ka'ida bace. Me dalili? Me dalili? Fa inna dhalika muqayyadun bil mashi'ati, saboda yana tare da mashi'atullah. In sha Allahu agnaka, in Allah ya yi nufi dalilin auren ka huta, amma dai babu yadda za a yi kai auren ka kasa riƙe iyali. Wa a'lama annahu sababun li nafyi al-faqri wa qad yujadu fil kharij kasirun min al-fuqara. Yace ana iya samun talakawa da yawa sun yi auren, la yahsulu lahum al-ghina idza tazawwaju, sun yi auren amma ba samu wadata ba. Amma kar ka ɗauka wannan alkawari na Allah ba daidai ba ne, alkawarin Allah yana nan. Abin da yasa ba kowa zai auren ya samu wadata ba, saboda abu ne wanda ya shafi mashi'atullah, wanda Allah ya yi nufin ya jarabce shi, to zai iya maka jarabawa bayan ka yi auren saboda ya ga haƙurinka. Amma ƙa'idar aure umuman ita ce abin da Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, duk wanda ya yi aure to Allah zai wadata shi. Saboda haka sau da yawa za ka ga talaka mai mata ya ciyar da ƙattai biyar waɗanda ba su yi aure ba, kuma ba da wata sana'ar kirki. Wannan ikon Allah ne. Shi yasa Sayyiduna Umar Ya ce ajabul li'imri'in kaifa la yargabu fil ba'ati. Abin mamaki ne ga musulmi ya ce bai sha'awar ya yi aure saboda tsoron talauci. Sai ce shi ku Allah ya ce in ya kunu fuqara a yughnihimullahu min fadlihi. In talakawa ne Allah zai wadata su, in ji Allah. Su kaga kenan babu maganar talauci ta sashin aure, saboda babu mai riƙe ɗan adam in ba Allah ba. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke azurtawa, shi ke talautawa. Wannan shine abu na biyu. Sai abu na uku game da wannan hadisin shine muhimmancinsa. Muhimmancinsa ta bayanin da muka yi za ka iya ganewa idan aka ce, kamar yadda Abu Huraira ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da wata addu'a da yake wa mutumin da ya aure illa wannan, ba shi da wata. Ashe kaga daga nan ka gane addu'an nan tana da muhimmanci. To sannan su malaman hadisi sun lura da muhimmancin addu'ar bisa la'akari da maganar Aqilu bin Abi Talib, wan Sayyiduna Ali. Mun karanta hadisin Aqilu bin Abi Talib da ya aure, mutanen garin suka ce bir rifa'i wal banin, sai ya ce qulu barakallahu lakum wa baraka alaikum inna kazalika kunna nu'maru. Aqil bin Abi Talib sai ya ce kar ku yi wancan addu'a, ga addu'ar da za ku yi ita ce irin ta manzon Allah. Sai ya ce kuma mu umurtan mu ake yi mu yi wannan addu'a. A wata riwayar ya ce kunna na fil jahiliya bir rifa'i wal banin. A zamanin jahiliya addu'ar mu kenan arrifa wal banin. Fa'allamana nabiyuna, sai annabinmu ya karantar da mu addu'ar da ya kamata mu yi. Faƙala sai ya ce ku riƙa cewa idza afada ahadukum falaqiyahu akuhu falyaqul barakallahu lakum wa baraka alaikum. Manzon Allah sai ya koya mana addu'ar da ya kamata mu yi. Kaga Aqilu ya tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana umarni ga sahabbansa su yi wannan addu'a ga mutumin da ya samu aure. Yana umarni. Kaga Annabi ya sani akwai addu'ar da Larabawa suke tuntuni, amma sai ya kawo wannan addu'a. Manzon Allah sai ya ce ku riƙa yin wannan addu'a. Akwai mai littafin Ihkamul Ahkam, sharhi na Umdatul Ahkam, shine Ibnu Daqiqil Eid, a littafin mujallal na shafin 570, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce barakallahu laka. Wannan addu'ar da Annabi ya yi ma duk mutumin da ya samu aure ita ce addu'a. Dalilun ala istihbabi du'a lil mutazawwiji bi misli hadha al-lafzi. Wannan dalili ne da yake nuna cewa idan mutum ya samu aure, to addu'ar da ya kamata ka masa kenan wannan lafazi. Haka za ka samu a littafan hadisi gaba ɗaya. Saboda haka malaman hadisi gaba ɗayansu, inda za ka dubi littafan hadisi ka riƙa duba babukan da Annabi sallallahu alaihi ake magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a ga mutumin da ya samu aure. Misali, in ka dubi Sahih Bukhari, al-Imam Bukhari sai ya yi babi, babu kaifa yud'a lil mutazawwiji, sunan babin kenan. Al-Imam Bukhari ya ce babi yaya ya kamata mu yi addu'a ga wanda ya samu aure, sunan babin kenan. Sai ya kawo hadisi. Me yake fahimtar da kai? Wannan addu'ar ta manzon Allah. Al-Imam Abu Dawud shi ma in ka dubi littafinsa Sunan Abi Dawud, babu ma yuqalu lil mutazawwiji, babi akan addu'ar da ya kamata a yi ma wanda ya samu aure. In ka dubi Sunan Tirmizi, shi kuma babu ma ja'a fi ma yuqalu lil mutazawwiji, babi akan hadisi da aka samu addu'ar da ya kamata a yi wa mutumin da ya samu aure. In ka dubi Sunan Ibn Majah, babu tahani atin nikahi, babi akan yanda ake taya murnan mutum ya samu aure. Al-Imam Nasa'i kuma babu kaifa yud'a lirrajuli idza tazawwaja, yaya za a yi addu'a ga mutumin da ya samu aure. In ka dubi Sunan Darimi, babu idza tazawwaja ar-rajulu ma yuqalu lahu, idan mutum ya yi aure me ya kamata a ce mara. Kaga waɗannan malamai duka, malaman hadisi, kowa yana babi akan cewar ga addu'ar da ya kamata a yi ta ga wanda ya samu aure. To kaga wannan ya isa ka gane cewa ya kamata kowa ya haddace wannan addu'a. Ita ce ake wa ma'aura, hatta mata.
Hatta mata, ba bambanci tsakanin mata da maza, wanda ya zo cikin Aljami'u fi fiqhin nisa, shafi na 261. Maza da mata. Wannan ita ce addu'ar manzon Allah. Me dalili? Waɗannan dalilai da muka kawo. Don haka yasa Ibn Hajar da ya kawo hadisin Abu Hurairah sai ya tsallaka ya shiru shi kadai, ya barka da aiki. Ga addu'ar manzon Allah in dai akan aure ne, kuma ga abin da Allah ya faɗa a Suratul Ahzab aya ta 31: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kasira. Wanda wannan ayar tana nuna maka babu yanda za a yi mutum ya tsallake manzon Allah in dai yana son ya samu wani abu ne a wajen Allah, ba zai yiwu ba. In dai kana neman ka samu wani abu a wajen Allah, to ba yadda za a yi ka tsallake manzon Allah, saboda shi ya fi ka sanin Allah. Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kasira. Saboda haka idan ana neman addu'a, manzon Allah ya fi mu sanin addu'a da zai jawo mana albarka, ya jawo mana alkhairi daga Allah. Manzon Allah ya fi mu sani. Kuma Allah ya ba da shaida gare shi, yana cewa bil mu'minina ra'ufur rahim. Saboda haka duk wata addu'ar da za ta kawo alkhairi ga al'umma, manzon Allah ya san wacce tafi dacewa. Akwai bayanin da Ibn Hajar ya a cikin Fathul Bari, mujallar na 9, shafi na 292, ya ce amma wannan baya hana ka yi wata addu'a ga wanda ya samu aure, baya hanawa. Har ma malamai suke cewa to me hikimar da ta sa, tun da Larabawa suna da wata addu'a da suke bin rifa'i wal banin, me dalilin da ya sa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ci gaba da wannan addu'ar da Larabawa suka saba yi ba, kuma kana mashhuran indahum galiban? Gashi wannan addu'ar ta shahara, duk Larabawa sun santa, hatta sumiya kullu du'a lil mutazawwij tarfi'a. Har ma addu'a ana kiran addu'ar da za ka yi wa mutumin da ya samu aure kafin zuwan manzon Allah, sai ana kiran wannan addu'an tarfi'a, saboda shaharar da ita wannan addu'a bin rifa'i wal banin ta yi. Waqtulifa fi illatin nahi an zalika. Amma bayanin Aqil bin Abi Talib ya nuna cewa an hana ita wannan addu'a, ita wannan addu'a bin rifa'i wal banin an hana. Me yasa aka hana? Da farko Ibn Hajar ya ce li annahu la hamda fihi wala sana'a wala dhikrin lillah, saboda addu'a ce da babu sunan Allah a cikinta, addu'a ce da babu yabon Allah a cikinta, babu zikirin Allah a cikinta, illa an ce bir rifa'i wal banin, ana maka fatar halinka ya dace da na amarya, ana maka fatar ka samu yara, ana maka fatar ku samu kwanciyar hankali. Kaga ba a kira sunan Allah cikin addu'ar ba. So kenan inda mutum zai yi addu'a ya kasance ita wannan addu'ar an yi yabo ga Allah, an samu zikirin Allah a cikinta, ko da ba wannan ba ne, ba laifi ba ne. Amma ita wannan me yasa aka ki? Saboda babu kalmar Allah a cikinta. Sannan akwai malaman da suke ganin abin da yasa Annabi ya hana wannan addu'a saboda al-ishara ila bugdil banati, addu'ar tana ishara ga yadda Larabawa suke kin haihuwar yara mata, saboda an ce birrifa'i wal banin, albanin, ana maka fatar ka haifi yara maza. A'a, musulunci ai bai faɗaitar da mu akan kai sha'awar haihuwan ɗa namiji kawai ba. Saboda haka sai manzon Allah ya yi condemning addu'ar da Larabawan suke yi. Amma rifa'u fa ma'anahu al-ilti'amu huwa du'a'un lizawji bil ilti'ami wal i'tilaf fala karahata fihi. Saboda haka yasa rabi na addu'ar bir rifa'i wannan ba a hana ba, amma wal banin sai aka hana. Saboda haka kalma ta arrifa fala karahata fiha, babu laifi. Muna maka fatar a samu dacewar hali tsakaninka da amarya, muna maka fatar a samu kwanciyar hankali a tsakanin zaman da za ka yi da matarka, wannan ba laifi ba ne. Amma ƙarshen addu'ar Albanin, saboda a zamanin jahiliya Larabawa ba sa son haihuwar yara mata. Wannan yana daga cikin sharhin Ibn Hajar a littafin Fathul Bari. Yana cewa alladhi yadhharu annahu kariha al-lafza lima fihi min muwafaqati al-jahiliyya li'annahum kanu yaqulunahu tafa'ulan la du'aan. Akwai waɗanda kuma malaman da suke gani abin da yasa Annabi ya ce a daina wancan addu'a, saboda su Larabawa suna addu'an ne a matsayin fata, Ba matsayin addu'a ba, illa kawai ana maka fata, ba a matsayin addu'a ba, roƙon Allah ake ba. Amma idan ka ce barakallahu laka, kaga wannan addu'a ce, kuma an samu sunan Allah a cikinta. To saboda haka yasa sai shi Ibn Munir yana cewa, daga cikin waɗanda suka yi sharhin Sahih Bukhari, yana cewa law qila lil mutazawwiji bi surati du'a lam yukrahu. Da mutum zai yi wannan addu'a ga mutumin da ya samu aure a tsari na addu'a, a tsari na addu'a babu laifi. Saboda haka inda za ka yi wata addu'a daban ga amarya ko ga ango ba laifi ba ne. Kamar misali, Allahumma allif bainahuma, ya Allah ka haɗa tsakanin miji da mata, warzukhuma banina salihin, Allah ka musu arzikin yara na ƙwarai masalan, au allafa Allahu bainakuma, ko ka ce allafa Allahu bainakuma wa razaqakuma waladan wa nahwa zalika. Allah ya haɗa tsakaninka da ita amarya, wato ya daidaita halinku, Allah ya muku arzikin yara, wannan ba laifi ba ne. Kamar Ibn Hajar yana mana ishara da cewar babu laifi don kayi ma amarya da ango wata addu'a, babu laifi, abin da yake ishara da shi kenan. Amma shi al-Imam al-Bukhari, wanda Ibn Hajar yake sharhin littafin, ya ce wa dalla sani'ul mu'allifi ala anna du'a lil mutazawwij bil barakati huwa al mashru'. Fahimtar al-Imam al-Bukhari, babu wata addu'a da za ka yi wa amarya da ango sai wannan kawai, a fahimtar al-Imam al-Bukhari. Kuma sauran malaman hadisi ma haka suke mana ishara da shi. Wala shakka annaha lafzatun jami'a yadkhulu fiha kullu maqsudin. Sai shine Ibn Hajar ya ce ba shakka, kaga yana goyon bayan al-Imam al-Bukhari. Dan in ka lura zaka ga idan mutum ya samu aure ana masa addu'o'i iri-iri, ai ta masa addu'o'i iri-iri. Amma shi al-Imam al-Bukhari da malaman hadisi da yawa suna cewa babu wata addu'a da za ka yi ma wanda ya samu aure, namiji ko mace, sai dai wannan addu'a. Dole ka takaita ka tsaya gare shi. Shine Ibn Hajar ya goyi baya, ya ce ba shakka addu'ar manzon Allah lafzatun jami'a, lafazi ne wanda ya tattaro duk wani alkhairi, yadkhulu fiha kullu maqsudin min waladin wa ghairihi. Wannan addu'ar ta annabi, barakallahu laka, wannan addu'ar ta ƙunshi duk wani abin da zaka roƙa wa mutumin da ya aure. Ya ce musamman in ka dubi labarin hadisin Jabir da muka karanta, annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, a budurwa ka aura ko bazawara? Kala, sai ya ce bazawara ce. Sai manzon Allah ya ce barakallahu laka, Allah shi maka albarka. Wal ahadisu fi dhalika ma'rufa. Wato wannan shine zaka samu a littafai daban-daban na malamai masana hadisi, suna gaya mana cewa babu wata addu'ar da ta dace ga miji, amarya da ango fiye da wannan addu'a ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Zaka samu a Rawdatu Talibin wa Umdatul Muftin na al-Imam an-Nawawi a mujallar na 5 shafi na 382, yustahabbu du'a lizawjayn ba'da al-aqdi, bayan an kulla aure wannan shine addu'a, barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khair. Shikenan, wannan ita ce addu'a. Al-Imam an-Nawawi ya ce ba'da al-aqdi, bayan an kulla auren. Ashe kaga sauran addu'o'i da ake ta yi ba laifi, kamar yadda malamai suke cewa bayan an kulla aure a koro addu'o'i ga amarya da ango da al'umma jama'a gaba ɗaya, wannan ba laifi ba ne. Allah ya samu gani. Kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa cikin sharhin wannan hadisi, al-Imam Nawawi ya ce amma mustahabi an gama kulla aure sai ka ce barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin, an gama. Wannan addu'ar kadai, kar ka kara. Haka Ibnu Qudama a littafin Al-Mughni, mujallal na 7 shafi na 60, yustahabbu an yuqala lil mutazawwiji, wanda ya samu aure addu'ar da za a mishi, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Kalmar albarkan nan babu wanda ya san ma'anarta kamar manzon Allah. Saboda ka kai kana ganin a kai haba addu'a gajeruwa haka, akwai buƙatar a samu minti 30 ana ta ciro addu'o'i a kora su, ya fi samar da nutsuwa. Ina ai wannan gajeruwar addu'an ta ɗauki duk abin da za ka roƙa. Kuma malaman hadisi ya suka faɗa, don annabi ya fi ka sanin Allah.
Manzon Allah ya fi ka sanin Allah, sannan shi manzon Allah mutum ne mai sauƙi a rayuwarsa, ba a wahalar da kowa ba. An gama ba da aure kamar yadda al-Imam Nawawi ya faɗa, ya ce ba'da al-aqdi, an gama kulla aure, me zaka ce? Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin, alhamdulillah, tashi a watsi. Akwai hadisin Abu Huraira wanda ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan hadisin yana daga cikin abin da ke nuna maka babu wanda ya san albarkan Allah kamar annabawa, babu wanda ya sani. Wato annabi ke ba da labari, bainama Ayyuba yagtasilu uryanan, manzon Allah ya ce an samu lokaci da Annabi Ayyub yake wanka tsirara, yana wanka tsirara. Wannan hadisin yana cikin dalilai waɗanda suke nuna babu laifi ka yi tsirara ka yi wankarka. Yana wankan nan kuma dalilin wankan Allah ya warkar da shi daga cututtuka. Allah ne masa umarni ka yi wankan. Annabi Ayyub yana wanka yana warkewa, yana wanka yana warkewa, sai kuma kharra alaihi rijlu jaradin min zahabin. Yana wankan ciwon jikinsa na warkewa, sai kuma gashi Allah yana zubo masa ruwa na zinari a makewayin. A makewayin sai ga zinari na faɗuwa. Faja'ala ya hafi fi thawbihi, annabi Ayyuba sai ya daina wankan, ya tafi ya samo mayafin shi ya kama tara wannan zinari, wanda ya nuna maka kuɗi yana gaban lafiya. Fanadahu rabbuhu, sai Allah ya kira shi, ya Ayyuba, alam akun agnaituka amma tara, yanzu ashe ban wadata ka ba wannan abin da na aiko maka? Shine annabi Ayyuba ya ce, bala ya rabbi, babu shakka ka wadata ni, amma don wannan garaje da kaga ina yi, walakin la gina li an barakatika, ba na iya wadatuwa game da albarkanka, wato albarkanka ba ta isa na, shi yasa kaga nake ribibin tarawa, don albarkan ba za ta kosar da mutum ba. Kaga maganarsa gaskiya ne. Hadisin yana Sahih Bukhari, yana babuka daban-daban. Akwai babin da annabi Allah yake cewa wa Ayyuba iznada rabbahu. Al-Imam Bukhari ya fassara wannan aya. A ƙarƙashin wannan fassara sai kawo hadisin nan, shine hadisi na 3391. Ya kawo shi a babu manigtasala uriyanan wahdahu fil khalwa. Menene hukuncin mutumin da aka samu makewayi, in dai shi kadai ne a cikin makewayin sai yayi tsirara yayi wankarsa? Sai kawo hadisin Annabi Ayyub. Kaga ya nuna ba laifi ba ne. Annabi yake ba da labarin Annabi Ayyuba ya yi wanka tsirara a makewayi. Amma duk da haka al-Imam Bukhari sai ya ce wa man tasattara fa tasatturu afdalu, amma da zaka suturta kanka din to shi yafi. Ya sake kawo shi a babi inda yake fassara yuriduna an yubaddilu kalam Allah, ya kawo hadisin Annabi Ayyub. Wato wannan hadisi na Annabi Ayyub yana ɗauke da ilimi. Annabi Ayyuba yana ce mana, yana gaya ma Allah, ya ce ba shakka ka wadata ni, amma idan albarka taka ce ni ba ta isa na. Kaga kenan annabawa sun sani ba abin da yake wato da amfani ga ɗan adam kamar albarka. Saboda haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka roƙa ma ango da amarya albarka, ka bar sauran aiki ga Allah. Kuma baya ga nan akwai misali na biyu wanda yake nuna mana cewa kalma ta albarka manyan mutane sun santa, ba ma mutane ba, har mala'iku sun sani. Babu wata ni'imar da zaka nema wurin Allah da ta wuce albarka. Misalinsa shine labarin Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda ya zo cikin Alƙur'ani. Yana daga cikin dalilai waɗanda malamai suke nuna mana cewa albarkan Allah subhanahu wa ta'ala annabawa sun santa, kamar misali Annabi Ayyub alaihi salam, inda yake cewa walakin la gina li an barakatika, a suratu Hudu aya ta 69. Allah ya ba mu labarin Annabi Ibrahim alaihi salam. Walaqad ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra. Allah ya ce manzanninmu sun je ga Annabi Ibrahim da albishir. Allah ya tura mala'iku su kai ma Annabi Ibrahim albishir zai samu haihuwa, shine albishir bil bushra. Qalu salama qala salamun fama labitha an jaa bi ijlin hanif.
Annabi Ibrahim yana ganin yayi baki, sai ya kama ɗan maraƙi ya so ya yanka ya gasa, shine hanidin mashwiyin, ya gasa ɗan maraƙi ya kawo ma waɗannan baƙi, bai san cewa mala'iku ba ne. Falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilaihi nakirahum wa awjasa minhum khifa. Lokacin da Annabi Ibrahim ya ga waɗannan baƙi nashi hannuwansu ba su isa ga abincin da ya kawo na liyafa, to sai Annabi Ibrahim ya fara tsoron su. Ƙalu suka ce la takhaf, kar ka ji tsoro. Waɗannan mala'iku sun gane Annabi Ibrahim hankalinsa ya tashi. Inna ursilna ila qaumi lutin, an aiko mu ne zuwa ga mutanen annabi Lut, mu je mu hallaka su. Wa imra'atuhu qa'imatun fa dhahikat fa basharnaha bi ishaqa wa min wara'i ishaqa Yaqub. Kafin su bar gidan Annabi Ibrahim sai da suka yi masa albishir, aka yi wa matarsa albishir za ta samu haihuwa bayan ta riga ta tsufa. Aka ce za ki haihu, ɗan sunan shi Ishaqa, ɗan ma zai haifi ɗa sunan shi Yaquba, kuma duka annabawan Allah ne. Wannan abu ya tada hankalin ita matar. Qalat, take cewa ya wailata a alidu wa ana ajuzun, yanzu a ce zan haihu bayan na zama tsohuwa, wa hadha ba'ali shaykha inna hadha la shay'un ajib, wannan abin mamaki ne. Qalu suka ce a ta'jabina min amrillahi, yanzu kina mamakin al'amarin Allah? Me mala'iku suka faɗa? Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum. Rahamar Allah da albarkokin Allah su tabbata gare ku ahlal baiti innahu hamidun majid. Wannan addu'a ce ta mala'ikun Allah. Saboda haka in ka dubi tarihin Annabi Ibrahim alaihi salam, addu'a ce mala'iku suka yi ma gidan, rahmatullahi wa barakatuhu alaikum. Sai ta kai ga sai da manzon Allah. Manzon Allah ya ce ku ringa roƙa min irin abin nan da mala'iku suka roƙa wa Ibrahim. Dalilin da ya sa muke salati ga annabi Muhammad kenan. Saboda haka kana cewa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta. Saboda addu'ar mala'iku ta albarka ga gidan Annabi Ibrahim yasa shi kansa manzon Allah ya ce ku roƙa min nima. Saboda haka ba abin da za ka samu wanda albarkarsa ta kai ga wato abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana ishara da shi, wato na roƙon rahamar Allah subhanahu wa ta'ala ga waɗanda suka samu aure, ka roƙa masa albarkan Allah shine fi. Abu na ƙarshe, wato ita addu'a malamai suna cewa ba iri ɗaya ba ce. Wannan addu'ar kana ganin ta gajeruwa, kuma da yawa muna rena ta. Saboda haka in ka dubi mutanen da ke riƙe da wannan addu'a, idan mutum ya samu aure a ce masa barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakum fi khair, masu addu'an kaɗan ne, saboda mun rena ta. Alhali ita addu'ar tana cikin nau'ukan addu'a da ake kiran su aljawami'u. Idan aka ce ma addu'a aljami'a, wato addu'ar da ta dunkule ma'ana. Addu'ar manzon Allah addu'a ce da yake yin ta mai dunkule ma'ana. Saboda muhimmancinta malamai suka yi magana a kai, kamar Ibnul Qayyim al-Jawziyya a littafin Alwabilu Sayyib min al-Kalim tayyib, in ka dubi shafi na 46, Ibnul Qayyim ya ce jawami'u adiyatin nabiyyi wa ta'awuzatihi la gina lil mar'i anha. Addu'o'in da annabi yayi a dunkule da neman tsari da annabi yayi a dunkule, ya ce musulmi baya wadatuwa game da su, wato dole sai ka koye su, dole ne ka riƙe su, saboda suna ɗauke da albarkan da ya fi ƙarfin tunaninka. Idan annabi ya dunkula magana, to wannan magana tana da muhimmanci ƙwarai. Ya ba da misali da labarin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Akwai lokacin da Aisha ta ce kana Rasulullahi yuhibbul jawami'u min addu'a. Aisha ta ce annabi yana son addu'o'i waɗanda aka dunkula ma'anarsu. In ji Aisha matarsa, ta ce wa ya da'u ma siwa zalika. Manzon Allah yana watsi da duk wata addu'ar da ba wannan ba. Annabi sai ya riƙe addu'a a dunkule, ya zama idan aka samu addu'ar da ma'anarta na dunkule to annabi yana riƙe ta, sai ya bar duk wata addu'ar da ba hakan ba. Kuma hadisin Aisha yana sahihu sunan Abi Dawud, Hadisi na 332. Sai Aisha ta ba da misali, ta ce da kala alayyan nabi wa ana usalli. Akwai wata rana annabi ya shigo gida, ni kuma ina sallah. Walahu hajatun, annabi yana da wata buƙata. Fa abta'atu alaihi, ni kuma sai na daɗe a sallar. Shi annabi yana jira na, ni kuma ina yin sallata da nutsuwa. Kala sai ya ce, ya Aisha, alaiki bi jumali du'a'i wa jawami'ihi. Na san addu'o'i kike a sallah, ki riƙi dunkulallun addu'o'i waɗanda suka tara ma'ana, ki daina warware bayani ga Allah. Annabi yake ga mata tana sallan fa. Falamman saraftu, lokacin da na gama sallah sai na ce, ya Rasulullah, wa ma jumalud du'a'i wa jawami'uhu? Wace addu'a ce kake cewa wanda an dunkule ma'anarta an tara a wuri guda? Sai manzon Allah ya ce, bari in koya miki wani. Kuli, ki riƙa cewa, Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi. Yanzu kaga an dunkule magana. Ya Allah, ina roƙonka dukkan alkhairi. Idan ka ce dukkan alkhairi, Allah ya sani. Ai ya fi a ce ka zauna kana cewa da kuɗi, da lafiya, da gida, da mota. Ai waɗannan da kake kirgawa dukkan alkhairi ne. Shine manzo Allah ya ce mata, idan kika ce Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam wa a'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam wa as'aluka al-jannata wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal wa a'udhu bika min an-nar wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal. Sai ya ce mata, wa as'aluka mimma sa'alaka bihi Muhammadun. Yanzu ka ce Allah ina roƙonka duk abin da Muhammadu ya roƙa ni ma ka ban, in ya dace da ni, saboda akwai abin da Allah ya ba annabi ba zai baka ba. Wa a'udhu bika mimma ta'awwaza minhu Muhammadu, ina neman tsarinka daga duk abin da annabi ya nemi tsari gare shi. Wa ma qadaita li min qada'in, ya Allah idan akwai wani abu da ka hukunta min zai same ni, faj'al aqibatahu rushda, Allah ka sa ƙarshen abin ya zama shiriya gare ni. Yanzu wannan addu'a kaga annabi ya dunkula duk ma'anarta, kuma hadisin ya inganta, yana sahihu sunan Ibn Majah hadisi na 3102 da sahihul Jami'i Sagir hadisi na 447 da silsilatu sahiha hadisi na 1533. Wannan shi ake kira jumalud du'a wa jawami'uhu. Sannan annabi yana kiransa alkawamil. Alkawamil ita ce addu'an da aka dunkule ma'anarta, wanda ya zo cikin Mushkilul Asar al Imam Tahawi. Aisha ta ce, da kala Abubakarin ala Rasulillah, wata rana sayyidina Abubakar sai ya shigo gida, babanta kenan, wa ana usalli, ni kuma ina sallah. Fa kallamahu bi kalami, sai annabi yana magana da babanta, amma maganar ka annahu kariha an asma'ahu, baya so ni in ji. Me yasa? Saboda ai tana sallah, saboda haka manzon Allah bai son ya katse ya ɗauki hankalinta game da sallah. To tace bayan ta gama sallah, fa ataitu Husain, zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qultu, sai na ce ni fa ina sallah, na ji kana gaya wa Abubakar alaika bil jawami. Manzon Allah ya magana a hankali, alaika bil jawami'il kawamili. To ita bata ji da kyau ba, fa zakar hazal kalam, tace ma qauluka, na ji kamar wata magana kana yin ta ƙasa ƙasa, aljawami'ul kawamilu, yana gaya wa babanta Abubakar ka riƙe aljawami'ul kawamil. Menene aljawami'ul kawamil? Take gaya ma annabi. Sai manzon Allah ya ce kuli shine ga yanda aljawami'ul kawamil, aljawami' addu'a ce ta tattaro, alkawamil ta isar, wato tana da kamala, duk abin da kake roƙo yana ciki. Idan ka roƙa wa mutum, mutumin da ya aure ka ce Allah ya maka albarka, wannan kalmar ta fi duk bayanin da za ka yi ma Allah, saboda wanda ya karantar da wannan addu'ar shine manzon Allah. Shi ya fi mu sanin Allah, ya fi mu son Allah, ya fi mu sanin abin da zai kai mu kusa ga Allah. Saboda haka yasa ita wannan addu'a tana gaba da kowace addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace da riƙon sunnar annabinsa. Allah ya gafarta mana baki ɗaya. Allah ya sa mu yi muwafaka da samun kyakkyawan ƙarshe. Allahumma salli ala Muhammad وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب إليك.